Wannan karatun da za ku kalla zai zo muku ne bisa ɗaukan nauyin Honorable Shehu Adam, ɗan takara mai neman kujerar wakilcin Keffi ta Gabas a majalisar wakilai.
Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabi karim. Amma ba'd. Mun gode ma Allah wadda bisa kaddarawarsa da yardansa ya sake dawowa da mu wannan masallaci domin ci gaba da karatunmu na littafin ƙawa'idi, wadda wannan littafi ƙaramar littafi ce, amma fa'idodinta yana da yawa. Kuma wannan littafi ta ce take koyar da mu sha'anin addini. Wancan satuttukan da suka wuce mun yi karatu har mun zo za mu tashi akan babi fi sujudi qabla salam. Wannan babi zai yi mana bayani ne daidan gwargwado yadda za ka yi sujada qabli, wato kafin ka yi sallama za ka yi sujada. To abubuwan da ke sa a yi sujada qablin, to shine mala ya karanta mana su a nan. Sai mala ya ce wa amma sujudul qabliyu, amma sujada qabli, abin da zai sami mutum ka yi sujada qabli, sai mala ya ce fasabatu bakwai ne, abubuwa iri bakwai ne in suka same ka a sallah za ka yi sujada qabli ne. Da farko farawa sai mala ya ce faman nasiya suratan aw surataini, duk mutumin da yake sallah sai ya manta karatun sura ɗaya ko sura biyu, mala ya ce to sajada qabla salam, za ka yi sujada gaban sallama. Raka da ake mata sura sai ka mance baka yi ba sura ɗaya, ko kuma sai ka mance raka'o'i biyun nan baka mun sura ba, mala ya ce to ka yi ragi kenan, za ka yi sujada qabla salam. Sai mala ya ce wa man nasiya takbirataini fa aksara ghayra takbiratul ihram sajada qabla salam. Mala ya ce duk wanda ya manta kabbara kabbara guda biyu, za ka yi ruku ne Allahu akbar sai ka mance, a'a za ka yi Allahu akbar na sujada sai ka mance, to sai ka samu da Allahu akbar guda biyu. In ka mance da guda biyu fa aksara ko ya fi biyu, ko kila ba ka yi sallah gaba ɗaya ba kabbara. Mala ya ce to in ka mance da wayannan, to shi ma za ka yi sujada kafin ka yi sallama. Sai mala ya ce wa man nasiya sami Allahu liman hamidahu marrataini fa aksara sajada qabla salam. Duk wanda ya manta cewa sami Allahu liman hamidahu har so biyu, ba so ɗaya ba, so biyu ya mance ko ya fi biyu, to mala ya ce wannan da ya mantu wannan zai sujada kafin ya sallama. Wa man nasiya jalsatul wusta sajada qabla salam. Mala ce duk wanda ya mance zaman tsakiya to zai sujada qabli, da zai sujada qabli. Ka ce Allahu akbar ka kafa goshi, maimakon ka dawo ka zauna sai ka miƙe, to malai ce za ka yi sujada qabli. Wa man nasiya tashahuda, malai sake cewa duk wanda ya mance tahiya, za ka yi zaman tahiya sai ka mance sai ka miƙe, ko ba wanda ya tunatar da kai cewa subhanallah ka dawo kai tahiyan, sai ka ci gaba da sallanka, to za ka yi sujada kabli. Sai malai ce wa man naqasa wa zada, duk wanda ya tawaye wani abu a sallah ya sake ƙara, wato sujada biyu ke kama shi, ya rage zai yi sujada kabli, sai sake ƙarawa zai yi sujada badi. To malai ce to kai sujada kabli ya wadatar. Wa man asara fi ma yujharu fi sujada qabla salam, duk wanda ya asirta abin da ake bayyanawa kamar sallar magariba, sallar isha, sallar asuba, sai kai su a ɓoye, to malai ce za ka yi sujada kafin kai sallama. Wayannan abubuwa bakwai su ne wanda in mai sallah ya samu ya same shi zai yi sujada kafin ya yi sallama. Sai malai ce in ta sujudu qabli, amma sujada qabli ta tsaya a nan a wannan littafin. Za mu shiga babi na biyu na sujada shi ma. Malai ce babu fi sujudul ba'di, babi wannan zai gaya mana yadda ake sujada ba'di. Me ya sujada ba'di? Idan ka ƙara wani abu a sallah, to sai ka yi salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, to sukuna Sai ka yi niyya, sai ka yi sujada, sai ka dawo, sai ka yi sujada, sai ka dawo, sai ka sake yin tahiyya. Shine sujada ba'di. Bayan ka yi sallama za ka yi wayannan sujada. Wa amma sujudul ba'di, malai ce amma sujada ba'di shi ma fa sabatu, abubuwa iri bakwai ne. Abubuwa iri bakwai in suka same ka a sallah, to za ka yi sujada ba'di. Kamar tambayi malai, to da me da me da me? Sai ce wa man takallama sahiyan sajada ba'da salam. Duk wanda ya magana da rabkanuwa, kana sallah ne, kila wani yaro zai hwada wuta ne ko zai bugi wani ne, sai kawai sai magana, ba wai kai niyyar yin magana ne ba, sai magana ya zo maka, to kamar kayi ƙari ne a sallah. Saboda haka za ka yi sujada ba'di. Wa man sallama min rak'atayn, malai ce duk wanda ya sallama raka'a biyu, yayi sallah raka'a biyu, ya tahiya, sai ya mance, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to shi ma za ka yi sujada ba'di. Wannan sujada ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya faru da shi ne don mu mu gani a wurin shi, in abun irin haka ya faru da mu, ga inda za mu yi mu gyara sallar mu. Annabi ya yi sallah raka'a biyu, ya sallama, har ya tashi a inda ya sallah, ya komo gefe ya zauna. Sahabbai ba wanda ya iya mishi magana. Sai wani ba kauye ana ce mishi Zule Daini ya ce, ya Rasulullahi, shi sallah na an rage ne ko kuma an yi mantuwa ne? Sai annabi sai ba ko da aka yi, ba rage ba kuma ba yi mantuwa ba. Sai ce ɗaya ya faru kuwa, ya Rasulullah, ɗaya ya faru. Ce a ba mu rage ba kuma ba mu, sai ce ɗaya ya faru. Annabi ya tambayi sauran sahabbai, magana Zule dai ne nan ya faɗi gaskiya? Suka ce ya Rasulullah, ƙwarai kuwa, ai da kai sallama, da kai sallah raka'a biyu, muna sauraron ka miƙe, sai muka kai sallama. To abu ne naka na wahayi, ba da mu tambaye ka, muna gani kamar kila rage mana sallar nan ya dawo raka'a biyu ne. Sai annabi ya miƙe, sai ya cika to raka'a biyu, sai ya sujada badi. Saboda haka duk wanda ya sallah raka'a biyu sai ya mance, sai ya sallama, to ba wai kawai zai sujada badi na lokaci ba, a'a, sai ya kawo raka'a biyu na tukuna. In ya kawo ciko raka'a biyu, sannan tukuna sai ya sujada badi. Annabi ya karanta da mu ne, shi shaidan ba zai iya komi da shi ba. Sai ma ya ce wa man za da raka'atan aw raka'ataini sajada qabla salam. Duk wanda yana sallah sai ya ƙara raka'a ɗaya a rabkanuwa ko ya ƙara raka'a biyu, to shi ma zai yi sujada bayan sallama. Amma mutum ya yi sallah daidai da sallan da ya ne ya ƙara ba, sallar shi tana nan ko ba ta? Sallah ta ɓaci. Sallah za a raka huɗu ne sai kai takwas, Allah ya ɓaci. Amma ka ƙara raka ɗaya ne ko biyu, to za ka yi sujada bayan sallama. Malam sai ya ce wa man fa sahiyan sajada ba da salam. Wanda ya busa da rabkanuwa, za ka kafa goshi ne, sai ka ga wani ciyawa ko wani cinnaka ko wani abu, sai ka fu ka hura, to shi ma za ka sujada bayan sallama, domin hura abu kamar magana ne. Sai malam ya ce wa ministan kawu shakku sajada ba da salam. Duk wanda kokanto ya aure shi, shi kullum yana sallah kawai na cikin kokanto ne, raka biyu ne ko uku ne, ko na yi sallah na, to malam ya ce to ka gina a yaƙininka. In kana ganin raka huɗu ne fa ko uku ne, to ka bar shi a uku, sai ka kawo cikon ɗaya, sai ka sujada bayan sallama. Wannan rafkanuwa ta daga ta aure ka kenan. Sai malam ya ce wa man jahara fi ma yusarru fi sajada ba'da salam. Duk wanda ya bayyana sallar da ake a asirce, sallar azhar, la'asar, sai kai sha bayyane, to shi ma kai ƙari. Malai ce to za ka yi sujada bayan sallama. Bayan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka kulla niyya, sai ka yi sujada, ka dawo ka yi sujada, ka yi tahiyya, sannan ka sallame. Sai malai ya ce wa man jalasa fi raka'atil ula sajada ba'da salam. Duk wanda ya zauna a raka'an farko, ka yi raka'a ɗaya, maimakon ka miƙe sai ka zauna, sai ka ce subhanallah, sai ka miƙe, to shi ma za ka yi sujada bayan sallama. To abin da yake rikitar da mutane tsakanin sujada ba'adi da sujada qabli, Ba dole ne kowanne sai ka riƙe shi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ka ce sai ka riƙe shi ba. A'a, ka san kawai me ka yi a sallah. Ka yi ragi ne, sujada ƙabli. Ka yi ƙari ne, sujada ba'adi. Kawai in ka riƙe wannan, to zai warkar da kai. Da yawa za ga wani yana sallah, sai rafkanuwa ya same, sai ya rasa wanne ne zai daga ciki, sai sujada ƙabli ne ko sai sujada ba'adi ne. Ka riƙe a ranka kawai, abin da na yi nan ragi ne, eh, sujada ƙabli kawai. A abin da na yi nan ƙari ne, eh, sujada ba'adi kawai. Don ka riƙe wannan sai ka waraka. Amma ka ce kowanne sai ka san matsayin shi, kowanne sai ka riƙe shi, ba zai rugu maka ba. Na yi ƙari, shi kenan kawai, sujada ba'adi. Na yi ragi, sujada ƙabli, shi kenan sai ka waraka. Sai malam ya ce intaha sujudul ba'di, sujada ba'di a wannan littafi ta tsaya a bakwai ɗin nan. Sai babi na uku, malam ya ce babu fi sahwi allazi la sujuda fi. Wannan babi zai mana bayanin rabkanuwa ne wanda ba shi sujada. In kai wannan rabkanuwa da za mu karanta nan, to ba yin sujada. In kai sujada, sallar ka ya ɓaci. Ga su kamar haka. Sai malam ya ce wa man taraka ha fa salatu tamatu. Duk wanda ya barta, da ya wannan rabkanuwa da za mu karanta nan, sai ya barta bai sujada ba, to sallar shi ta cika. Li'annaha sunnatun ghayra mu'akkada. Mala ya ce don sunna ne ba abin karfafawa ba, ba a mata sujada. Amma in ka kuskura ka mata sujada, to sallan ka yayi kwandem, sai ka sake sallah. Sai mala ya ce wa man nasiya takbiratul wahida min ghairi takbiratul ihram, duk wanda ya manta kabbara ɗaya, Allahu akbar ɗaya ne ko kamance, to ba mata sujada. Amma ban da kabbaran harama, ita kabbaran harama farali ne, dole sai ka zo da ita. Amma Allahu akbar na ruku'u ne, Allahu akbar na kafa goshi ne, Allahu akbar na zama ne, duk wanda ka mance a ciki, in dai ƙwaya ɗaya ne kawai, to ba sujada. In kuma ka kuskura kai sujada, sallan ka ya ɓaci. Mala ya ce auna siya sami Allahu liman hamidahu maratan wahida, ko mutum ya mance cewa sami Allahu liman hamidahu so ɗaya, ka mance ka miƙe baka ce sami Allahu liman hamidahu so ɗaya kawai, ita ma ba a mata sujada. Awil qunut, ko kuma qunutun da ake da subahin nan sai baka yi ba, to shi ma ba mishi sujada, ba mishi sujada. Aw rafa'u yadaini inda al-ihram, ko kuma lokacin da kai niyya sai baka ɗaga hannu ka ce Allahu akbar ba, hannu ka na sake kawai ka ce Allahu akbar, to shi ma don wannan ne ba mishi sujada. Aw tayamunu, ko kuma mutum ya damanta, wato yayi sallama yayi dama, ya fara da dama, sai bai fara da dama ba sai fara da liman, to shi ma ba mishi sujada. Aw tasbih fi ruku, ko kuma yin tasbih a cikin ruku'i, subhana rabbil azim wa bihamdihi nan, sai baka mance baka yi ba. Aw du'a fi sujud, ko kuma na sujada, tasbih da ake yin sujada, shi ma sai ka mance, shi ma wannan ba mai sujada. Aw allahumma rabbana lakal hamdu, ko cewa rabbana lakal hamdu nan, shi ma ba mai sujada an ka mance ɗaya. To dukan da muka karanta maka nan, mala ya ce fala shay alai fi jami'i zalika, ba komin akan wannan, don baka bi sujada ba sallar ka yayi. Li'anna sunnatu, domin ita sunna ne, la yasjuda, ba mata sujada. Wa in sajada laha, in kuwa mutum ya mata sujada, kana gani, ah to ai na bar wani sunna, bari mata sujada, to mala ya ce badala salatu, to sallar mutum ya ɓaci. Waɗannan da muka karanta nan ba a mun sujada. In ka kuskura kai sujada, to sallar kai kwandem, sai ka sake iqama sabo, sai ka sake sallah sabo. Mala ya ce in ta sahwi allazi la sujuda lahu, to rabkan wanda ba mai sujada shi ma ya taka burki nan. Mala ya ce sai babi na huɗu, babu fara'il wudu. Wannan babi ne na farillan alwala. Farillan alwala. Sai ce wa amma fara'il wudu'i fa samaniyatu. Amma farillan alwala a nan a wannan littafi takwas ne. Amma Alqur'ani ya zo mana da huɗu ne, hadisi kuma ya zo mana da uku, bakwai kenan. To mala a nan sai ya ƙara ɗaya, sai ya zama takwas.
Za mu ji takwas ne. Sai malai ce awwalu haniyatu farlu. Farko mutum ya yi niyya in za ka yi alaula, za ka kulla niyya zuciyanka ka fara alaula, to farali ne. In kai alaula ba niyya, ba alaula. In ka je kai sallah, ba sallah. Wal ma'u dahur, da kuma ruwa mai tsarki. Za ka nemi ruwa ne mai tsarki wanda in kana kallon shi ba mai ciki, in ka ɗanɗana harshenka bai zaƙi zaƙin suga ko zuma, in ka sa hancinka bai ƙanshin turare ko kananzir ko fetur. To ruwa mai tsarki kenan. Wa huwa mutlaqan, malai ce shine saki babu kaidi, wanda ba abin da ya taɓa shi. To shi ma samun wannan ruwa farali ne. Wal gasadu jami'ul wajhi, wanke tarsashin fiska shi ma farali ne, wanda alkurani ya zo da shi kenan. Wa gasalul yadaini ila almirfaqain, da kuma wanke hannaye zuwa kusa sarin dantse nan, shi ma farali ne, alkurani ya zo da shi. Mala ya ce wa masu jami'in ra'asi, da kuma shafan tarsashin kai, ka ɗiba ruwa ka shafa kai ka tafi da shin nan, to farali ne. Dawowa da shi kuma sunna ne. Saboda haka shafawa ka tafi da shi farali ne, shi ma alkurani ya zo mana da shi. Wa gasal rijlaini mal kabain, da kuma wanke kafafu zuwa idon kafa, shi ma farali ne. To wanda alkurani ya zo mana da su kenan. Mala ya ce wal fauru, da gaugawa lokacin da kake alaulan, ba za ka tsaya ne ka wanke hannu, ka tsaya kana surutu har hannu ya bushe baka wanke ɗaya ba, ka tsaya kana surutu baka wanke baki ba har wannan ya bushe. Ana gaggawa ne, kana wannan, kana wannan, kana wannan, har ka ƙara alaula. Shi yasa malamai suka ce ana alaula ba son kai surutu. Wa huwa muwalat, shine jerantawa, kai wannan, kai wannan, jerantawa kenan. To farali ne a cikin alaula. Amma kana alaula kana surutu da wani, ko kana jin wani hira, ko kana jin kaset, ko kana hansa na a mala ya ce wa kaunul jasadi dahiran, kuma kasancewan jikin ka zama mai tsarki, shi ma farali ne. In ka yi fitsari baka sa ruwa ba, to je ka yi tsarki tukuna ka dawo ka yi alaula. In ka je gona, kila ka yi ban gida ba ruwa wurin, in ka zo za ka yi alaula, to zaga tukuna ka wanke bayan gidan, ka kai tsarki, sannan ka zo ka yi alaula. Kasancewar jikinka da tsarki, ba najasa jikinka, farali ne. Inda shayil Habahari, a wurin malam Abahari ya ce kasancewar jiki mai tsarki farali ne. In ta faralil wudu, malam ya ce farillan alwala a nan su ma to sun taka burki. Sai babi na biyar, malam ya ce babu sunan wudu. Babi zai gaya mana sunnoni sunnoni a alwala. Wayancan mun karanta farali, wayannan kuma za mu karanta sunnoni. Me ya sunna alaula? Malam ya ce shi ma fasamaniyatu, shi ma sunna alaula takwas ne. Kamar yadda ya ce mana farali a alaula takwas ne, to ya ce mana sunna ma alaula takwas ne. Sai malam ya ce awwaluha gasalu ladaini lil ku'ain. Na farko mutum ya wanke hannu zuwa ku wuyan hannu nan, ka wanke shi, to sunna ne. Qabla idhalihi ma fil ina, kafin ka shigar da hannu ga cikin ƙwarya, wato gwangwani ne ko wani kofi ne kake alaula da shi, kafin ka tsoma hannu a cikin ruwan, to sai ka wanke hannunka so uku tukuna. To yanzu an samu ci gaba, buta ne, ba za ka tsoma hannu a ciki ba, kana karkatawa ne kawai kana zubawa. Sai bala ya ce wal malmalatu, kurkure baki, ka ɗiba ruwa ka zuba baki ka kurkure ka zubar, to shi ba sunna ne. Wal istinshaqu wal istinsaru sunnatu, da sheƙa ruwa da fyacewa, ba da su ma sunna ne. Ka sheƙa ruwa hanci ka fyaco shi sunna ne. Wa raddul masihi ra'asi, dawowa da shafan kai. A wancan muce muku tafiya da shi ne farali, to yanzu ka dawo da hannunka sunna ne. Saboda haka ba wai ka tafi da shi ka dawo da shi duka shi ne faralin ba, a Tafiya da shi farali ne, dawowa da shi sunna ne. Sai ba ya ce wa masu uzunai ne sunnatu, shafan fatun kunnu a sunna ne. In ka shafa kai, ka ɗiba ruwa ka sake shafa kunni, shi ma sunna ne. Wa tajdidul ma'i lahuma sunnatu, sabunta ruwa, wato ruwan da ka shafa a kai ka sake ɗiba wani sunna ne ka shafa kunni. Amma wani hadisi ya ce a in hannunka da ruwan da ka shafa kai da damshi damshin ruwa za ka yi shafa kunni abinka, sai ka wanke kafa. Amma a nan mala ya ce a ka sabunta ruwa, wato ka sake ɗiba wani ruwan don shafan kunni, shi ma sunna ne. Wa tartibu sunnatu, jerantawa shi ma sunna ne. Kowanne ka bi shi daki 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 daki, sunna ne. Intaha sunnanul wudu, shi ma sunnonin alawla anan ya taka burki.